Ne, addinin kyautatawa ne, ba addinin rewa ba ne ko kuma ƙin juna. Dinul amana wal adl wal wafa bil ahd. Addinin musulunci addini ne na amana, addini ne na adalci kuma da cika alkawali. Musulmi na kirki duka idan ya alkawali yakan cikawa, kuma yana ƙoƙari bakin ƙoƙarin shi, yana tuna da alkawalin yayi, yayi ƙoƙari ya cika. Idan Allah ya san niyyar shi, Allah ne bai bashi damar da ya cika ba, to Ubangiji ya san da cewa ƙarfin shi ne bai kai ba. Da haka mu kiyaye yawan alkawulla waɗanda muka san ba ma iya cikawa. يقول سبحانه وتعالى، Ubangiji Allah yake gaya mana a cikin Qur'ani yake cewa: inna Allah ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha wa idza hakamtum bayna an-nas an tahkumu bil 'adl inna Allah ni'ma ya'zukum bihi inna Allah kana sami'an basira. Allah yake ce mana fa lalle Ubangiji ya fore mu. In kai shi Allah yana cewa ya fore ku, yana jayo hankalinku ne ku saurari abin da za ga yi. An tu'addil amanati ila ahliha, ku ba da amanoni, amanat mahama ta'addada, mahama ta'addadat al-aman ila man ila ahliha, zuwa ga mutanenta. Wa idza hakamtum bainan nas an tahkumu bil adl. Idan za ku hukumci tsakanin mutane, ma qala bainal muslimin wala al mu'minin wala fi ma bainakum, a'a, bainan nas, tsakanin mutane mahama kanu albashar. To Allah ya ce an tahkumu bil adl, ku yi hukunci da adalci. Wani ke da gaskiya a bashi gaskiya shi, wani bai da gaskiya a gaya mai bai da gaskiya, kuma a mishi hukunci daidai yanda shari'a ta tanada. Dan ba ai shari'a dan wani ba ko dan wance. Dama da muka zo mun tardo shari'a, mu sani fa Allah subhanahu wataala bai halarci annabi Adam ba, wanda yake shine farkon ɗan Adam, sai da ya shari'a, saboda ya san abin da ya halitta. Allah ya san abin da ta halitta game da ɗan Adam. Za a samu na kirki, za a samu wanda bai san gaskiya, za a samu mai san gaskiya, za a samu mai san zaman lahiya. Wani a'a tabi'a shi ce shi bai so a zamana lahiya. Allah ka tsare mu. Da haka in za a musu hukunci, Allah ya ce an tahkumu bil adl inna Allah ni'ma ya'zukum bihi. Lalle Ubangiji ma dallan da abin da yake muku wa'azi. Allah yana mana wa'azi don Ubangiji bai shan mata, sai ya gaya mana komi, ya aiko Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bale mu ummatu Muhammad, wanda yace kuntum khayra ummatin ukhrij, ku ne mafificin al'umma wanda suka fi kowa daraja idan mun ba Allah. Min ladun Adam ila Isa, annan umma Muhammad ta fi kowace al'umma. Amma in mun bi umarnin Ubangiji, abin da ya ce mi mi, wanda ya ce mu bari mu bari. Eh, madalla abin da Allah yake muku wa'azi da shi. Lalle Ubangiji yana ji ga abin da muke waɗi, basira mai gani ne ga abin da muke aikatawa. Allah baya buƙata a kai mara ko ba kamar mu ba ne mutane, ka watsa hannuwa ko ina, ka baza idanu ko ina, kana so a kawo maka labari me aka gani, me aka shi. Allah ya wuce, ya fi ƙarfin haka. Sami'an basira, kuma yana tare da kai. Ma yakunu min najwa salasati illa huwa rabi'u, wala khamsati illa huwa sadisu, wala adna min zalika wala aksar illa huwa ma'ahum aina ma kanu. Duk inda kuke ku biyu kuke shawara, ka sa akwai na uku Allah. In ku biyar ne, ka sa akwai na shidda Allah. In ku bakwai ne, ka sa akwai na takwas shine Allah. Huwa aqrabu ilayhim min hablil warid. Allah ya ce mana ya yi mu kusa da zijiya wadda take ɗauke da rayuwa, ya yi mu kusa da ita. Kenan duk inda kake ka san kana hannun Allah, kuma abin da ya so zai da kai, kamar ka sa fura dawa hannun yaro ya matsa shi yadda yake so, haka rayukan mu suke gaba ga iko Allah. Kowane da nashi lokaci, in kuma ya la yasta'khir sa'a wa la yastaqdim, saƙon mutum bai karawa idan lokacin tahiya yayi tahiya za a yi. Dan haka mu gyara lahiran mu. Can ne gida na zama, nan wuce muke, duk abin da muke mu gyara lahiran mu. Amma saboda tunanin wannan bai sa kuma mu yi negligence duniya mu yi banza da ita ba. Wabtaghi fi ma ataka Allahu daral akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya. Abinda Allah ya baka, ya fore maka na lahiya, na arziki, na hukunci, na ƙarfi, ka aikata shi cikin abinda zai ka samu yarda Allah. Saboda in komi yawan ta dukiyar nan, komi yawan sarauta, za ta kare ta baro ka ko ka kare ka baro ta. Law damat alkhair ma wasalat ilayh. Kujerar nan da kace sama da ta dawwama ga wani, da kai bata kai gare ka ba, wani ke bisa shi ya sabka yau ya baka wuri ka hau. Mu sa hankali, lokaci ne mu gyara tsakaninmu da Allah abin da duk muka iya tsakaninmu da waɗanda Allah ya sa su ƙarƙashin mu talakawa, yanda muka zo duniya su ma haka ne suka zo, kuma haka za a ta yi a yi ƙoƙari a gyara amana.
Adalci, maganar gaskiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah yake ce mashi a cikin Qur'ani ya gaya mana: wa qulu lin nas husna. Mutane ku ga musu abin kirki. Idan za ka magana, ka yi magana ta kirki. Sheikh bin Fodiyo radiyallahu anhu yake cewa a cikin wani waƙen shi, yake cewa idan za ka gayi gayi gaskiya, komi ta ka sha maka kafiya. Gaskiya ita ce. Allah ya tabbatar da cewa namiji bai gushe yana gaskiya, yana kwatanta gaskiya, sai Allah ya ce ma mala'iku ku raba shi cikin, ku rubuta shi cikin aljanna. Bai wuce ba musulmi yana ƙarya, yana ta ƙoƙarin yin ƙarya, sai Allah ya ce ma mala'iku ku rubuta shi cikin maƙaryata. Allah ka tsare mu da abin da muke yi a gidajenmu, a wurin aiki, a hanya, a inda muke fira ko fadoji ne. Duk abin da za mu yi zamanto zaman mu na musulmi zama ne na adalci, zama ne na kwatanta gaskiya, zama ne na musan dukan mu ɗaya ne. Ba ka ga ɗan uwanka yana sallah ba, Allah cewa yayi: wala taqulu liman alqa ilaykum assalama lasta mu'mina. Mutum ka gashi baka san daga inda ya hito ba, hanya ta gama ko kasuwa, sai ce maka salamu alaikum. Allah ce kaka ce mishi ba mumuni ba ne, wannan ba musulmi ba ne, sai yayi gaban ka abin da yasa kace ba musulmi ba ne, wanda musulmi bai iya aikatawa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam as-sadiq al-masduq qad ballagha risala wa adda al-amana wa nasaha al-umma wa kashafa al-ghumma wa jahada fi Allah haqqa jihadihi sallallahu alaihi wasallam hatta atahu al-yaqin. Yana daga cikin abin da ya gaya mana, yake cewa inna Allah yansuru ad-dawlata al-adila wa in kanat kafira wa la yansuru ad-dawlata adh-dhalima wa in kanat muslima. Allah yake taimaka ma daula ƙasa, yake taimaka mata duk abin da take so, tsaron ƙasa, adalci, zamantakewa na lahiya. Allah yake ba ta matuƙa shugabanni suna adalci. Ko da kafirar ƙasa ce ko kafirai ne a cikin su, duk ƙasa a ce babu mai cewa la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, in dai akwai adalci, la'anna al-adl asas al-hukm, adalci shine tushen hukunci. Ya ci gaba da ce mana wala yasru dawlatu zalima wa in kanat muslima. Allah bai taimakawa ga daula wadda take zalunci ko da daular musulmi ce. In dai akwai zalunci, to kullum suna cikin kakazani, suna cikin jaje, suna cikin kuka, ba su rabuwa da gobara, ba su rabuwa da ɓannan ruwa, kullum za su gama da abin da ransu baya su. Amma idan aka yi adalci, kun yi adalci, Allah ya muku. Me ake ce ma adalci a musulunci? Al'adl khudh ma laka wa tu'ti ma alayk, ba da kama abin da Allah ka ba da wanda ba naka ba, shine adalci. Yani laysa lil hukam faqat bal hatta fi zama fi manazilina. Muna zancen adalci, a'a, ba sai shugabanni ba, har cikin gidajenmu, tsakanin mutum da matar shi ko matan shi ko ɗiyan shi da ya haifa, ka ce a ɗiyana ne, ni na aihe su in yadda na ga dama. A'a, baka da wannan hanya. Ya kamata ka yi adalci in kana son gidanka a zamna lahiya. Ga mai mata biyu ko mai mata uku ko mai mata huɗu, idan kana ganin waccan da kake mazalunci ba ta sani ba, Allah ya sani. Sai Allah ya jarrabe ka da wani abu kullum mara jin daɗi, wanda a cikin dukiyarka ko a lafiyarka ko a cikin hanya ka yi aksida, ko wani naka wanda kake shi ciwon shi ga yanan, ko yaran da ka fifita bisa ɗiyan wance ka fi son su, ai ta examen suna échouer, ba su samu, saboda Allah ba zalimi ba ne. Ya ce ku yi adalci har cikin gidajen ku, ku yi adalci a cikin unguwa, a yi adalci a gari, a yi adalci a ƙasa. Idan zamantakewar mu akwai adalci, alƙali ya futa. Dan haka ba dole ba sai suwa suwa da amayya, a'a. Annabi yake ce mana kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Ku sani fa ku musulmi dukkan ku masu kiwo ne, kuma kowa Allah zai tambaye shi da abin da yake kiwo. Daga kai sai matarka sai ƴaƴanka kaɗai ma kuke rayuwa, sai an tambaye ka shin wace tarbiya ka ba su. Yau ɗan uwa musulmi mu gane, wallahi tarbiya tana nan tana taɓarɓarcewa a cikin ƙasashen namu. Aƙalla aƙalla yau in ka fita nan bisa Ferus station bakin farmasi, za ka sami yara 'yan shekara 5, 'yan shekara 7, suna nan kamar ɗiyan dabbobi, suna ta bara suka yi, ba sa abin da suke ba. Yaran nan ba sai inda iyayen suke. Wasu suna cewa malumai ne, mun jarraba su su karanta mana fata, ba su iya karanta fata. Yaro ya ce almajiri ne shi, ɗan shekara 14, 15, ka ce karanta fata bai karanta, wani irin almajirci ne? Gobe ya ɗan girma, yaron nan yana da bukatun da kowane ɗan adam yake buƙata.
Bai da karatu, bai da sana'a, bai da wanda ya tarbiyyantar da shi. Me kake so ya zama banda ya zama babban criminal a cikin ƙasa? Don haka mu kawo hannuwan mu duka mu tattara yaran nan, idan ana da wata dubara da za a musu, a musu kaidi, a daidaita su, to ya kamata a yi musu.
Tanzimul usra.
Eh, ya kamata a yi musu.
Tanzimul usra.
Ittaqu yawma tati kullu nafsin bima kasabat la zulma al-yawm. Eh, ɗan uwa musulmi, ku ji tsoron ranar da rai za ta zo da kowace da abin da ta aikata. Kenan a ranar lahira babu zalunci, Allah baya zalunci. Kuma a lahira bai kai ba a gaya maka a ce maka a wani ka taɓa yin kaza, ka taɓa yin kaza. A'a, Allah ce wa kullu insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqihi wa nukhrij lahu yawm al-qiyamati kitaban yalqahu manshura. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. صدق الله العظيم. Allah yake cewa kowannen mu zai tashi a ranar lahira an rataya masa littafin rayuwar shi duka a wuyansa. Yadda kake ga 'yan bariki suna rataya file ESP a wuyansu, inda abin da ke cikin littattafai ne ba su iya ɗauka, to bale Allah kowane zai tashi da littafin shi a rataye a wuyansa, a fuddo mashi ranar sashin kiyama, gashi nan bisa ga cikin shi. Allah ya ce mishi iqra kitab, karanta littafanka, kai zaka karantawa kanka, zaka magarrama kanka, zaka karantawa. Muna iya tromfon kowa, muna iya tromfon komi, amma ba kanmu ba. Kai da kake rashin gaskiya, kai da kake abin da bai da kyau, ka san baya da kyau, ba ka iya tromfon kanka, sai dai ka tromfon waɗanda ke tare da kai. Da haka Allah ya ce iqra kitab, karanta littafanka, kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Ya ishe ka a yau kai da kanka kama kanka hisabi. Babu wani, kai da kanka za ka gani ka aikata abin kirki ko aikata lalata. Man ihtada fa inna ma yahtadi li nafsi, wanda ya shiryu ya shi magana Allah ya biye aiki da ita, kansa ne yamma. Wa man dalla fa inna ma yadullu alaiha, wanda ko ya kuskure ya tabbata kai shine ya bace ma ba wani ba. Wala taziru waziratun wuzra ukhra, ranar lahira wani bai ɗaukar laifin wani, wa Allah bai ɗauka saboda uba yayi laifi a ce a bara azama ɗan shi ai yaro, kaka yayi a ce azama shi ka, a'a. Wala taziru waziratun wuzra ukhra, wata rai ba ta ɗaukar laifin wata. Allah kuma ya tabbatar mana wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula. Allah ya ce ba mu zamanto za mu yi muku azaba sai ma aiko manzo ya fidda ku cikin jahilci, ya gaya muku mai affari mai abbaki, inna hadainahu sabila in ma shakiran wa in ma kafura. Allah ya ce ɗayan adam mun shirya ku bisa ga hanya, ko ka gode ma Allah ka mishi biyayya ya saka maka da alkhairi, ko ka kafirce mishi kai butulci, Allah shi ya san da abin da zai saka maka. Ɗan uwa musulmi, saboda zawalin mun za mu cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu wa kullu am wa antum bi khair, falillahi alhamd.
سووا صفوفكم واستقيموا يرحمكم الله. الله أكبر. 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 بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين.
الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
آمين.
والضحى والليل إذا سجى. ما ودعك ربك وما قلى. وللآخرة خير لك من الأولى. ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى. ووجدك ضالا فهدى. ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر. وأما السائل فلا تنهر. وأما بنعمة ربك فحدث. الله أكبر.
الله أكبر.
سمع الله لمن حمده.
ربنا ولك الحمد.
الله أكبر.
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 بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
الله أكبر. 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 الله أكبر كبيرا. والحمد لله كثيرا. وسبحان الله بكرة وأصيلا. الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله. والله أكبر. ولله الحمد. لا إله إلا الله. يفعل ما يشاء ويحكم ما يريد. الله أكبر. عدد ما تحركت القلوب شوقا إلى بيت الله الحرام. الله أكبر. ما ذكر الله ذاكر وكبر. الله أكبر. ما أعاد علينا من عوائد فضله وجوده ويعود في كل عيد ويظهر. الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله. الله أكبر. ولله الحمد. الحمد لله الذي وسع كل شيء رحمة وعلما. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا محمد رسول الله. صلى عليك الله يا علم الهدى. ما هبت النسائم وما ناحت على الأيك الهمائم. أما بعد، فيا حماة الإسلام وحراس العقيدة، هذا اليوم يوم عيد الأضحى المبارك، جعله الله للمسلمين عيدا يعود بخيره وفضله وبركته على المسلمين جميعا، حجاجا ومقيمين. في هذا اليوم يتقرب المسلمون إلى ربهم بذبح هداياهم وضحاياهم، اتباعا لسنة الخليلين إبراهيم ومحمد عليهما الصلاة والسلام. فقد نحر صلى الله عليه وسلم في مثل هذا اليوم بيده الشريفة في حجة الوداع 63 بدنة، وضحى بكبشين أملحين أقرنين، استنانا بسنة أبينا إبراهيم عليه السلام الذي أمر بذبح ابنه ولذة قبضه وثمرة فؤاده، فامتثل لأمر ربه وانقاد. لكن الله بلطفه ورحمته فداه بذبح عظيم. الله أكبر.
الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. أيها الإخوة الأعزاء، لقد ورد في الفضل العظيم والثواب الجزيل لمن أحيا شعيرة الأضاحى. ففي الحديث أنه صلى الله عليه وسلم قال: ما عمل ابن آدم يوم النحر عملا أحب إلى الله من هراقة دم، وإنه ليأتي يوم القيامة بقرونها وأظلافها وأشعارها، وأن الدم ليقع من الله بمكان قبل أن يقع على الأرض، فطيبوا بها نفسا. ومما ينبغي أن يعلم أن للأضحية ثلاثة شروط: أولها بلوغ السن المعتبر شرعا، ثانيها أن تكون سليمة من العيوب، وثالثها أن تكون الأضحية في الوقت المحدد شرعا، وهي الفراغ من صلاة العيد إلى غروب الشمس من اليوم الثالث من أيام التشريق، والأفضل في يوم العيد وفي النهار، ولا بأس بذبحه ليلا. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. وفقني الله وإياكم لما يحبه ويرضاه. يقول الحبيب المصطفى صلوات ربي وسلامه عليه: البر لا يبلى، والذنب لا ينسى، والديان لا يموت. اعمل ما شئت كما تدين تدان. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر كبيرا. لا إله إلا الله، الله أكبر، ولله الحمد. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا محمد رسول الله، خاتم الأنبياء والمرسلين. أيها الإخوة الأماجد، اتقوا الله تعالى واشكروه على ما أولاكم من نعم شكره جل وعلا على بلوغ هذا اليوم العظيم. أيها المسلمون، حافظوا على دينكم، أدوا زكاة أموالكم طيبة بها نفوسكم، احفظوا جوارحكم عن الآثام، احرصوا على اجتماع القلوب وصفاء النفوس، صلوا أرحامكم وبروا آباءكم وأمهاتكم، وأعينوا الفقراء والمحتاجين، وتوبوا إلى ربكم من ذنوبكم، فإنه يقبل التوبة عن عباده. ويا